Huɗubar ta yi tsokaci ne kan falalar watan Muharram, musamman ranar 10 ga watan, wadda aka fi sani da ranar Ashura. Da yake gabatar da huɗubar, Malam Usman Sheikh Yusuf Makwarari ya zayyana wasu muhimman waƙi'o'i na Musulunci da suka faru a ranar Ashura. Waƙi'o'in kuwa su ne: a ranar ne Allah ya halicci al'arshi, da fitar da Annabi Ibrahim daga wutar da kafirai suka jefa shi, da kuma saukowar Annabi Nuhu daga jirgin ruwa bayan ɗaukewar ruwan ɗufana. Sauran waƙi'o'in da suka faru a ranar Ashura, a cewar limamin, su ne saukar ruwan sama na farko a duniya, da saukarwa Annabi Musa littafin Attaura, da fitowar Annabi Yusuf daga kurkuku, da kuma bawa Annabi Sulaiman mulki tun yana ɗan shekara 13.
Allah ya fara sauko 10 ga Ashura, Allah ya fara sauko da rahama a ƙasa ta zo ta gama kowa, dan duk ana aljanna sai na daba adam ya sauko. A 10 ga Ashura Allah ya sauko da rahama. A 10 ga Ashura ana son mutum, kuna gani, a wannan 10 ga Ashura ya karanta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ana so kai guda 1000. Idan kai qul huwallahu 1000, daga hudowa alfijir zuwa hudowa alfijir na gobe, awa 24, in ka samu kai qul huwallahu 1000, ba sai ka zauna ba, a jere yi ka ƙirga a hankali, ya ka ƙirga 1000. Idan kai, Allah zai dube ka duba na rahama. Wanda Allah ya dube shi da duba rahama, har abada Allah ba zai masa azaba ba tun daga duniya. A 10 ga Ashura Allah ya halicci duwar watsai. 10 ga Ashura Allah ya halicci aljanna. 10 ga Ashura aka haifi Annabi Ibrahim. 10 ga Ashura Annabi Yakubu da Annabi Yusuf suka haɗu a Misra. 10 ga Ashura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ɗaura masa aure da Sayyidatuna Hadiza. A 10 ga Ashura ta ƙarshe, a sannan Allah zai tashi kiyama.
Malam Usman Sheikh Yusuf Makwarari ya karanto hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce azumin ranar Ashura yana kankare zunubin shekara 2. Limamin ya ci gaba da cewa ana so musulmi ya yalwata wa iyalansa da daddaɗan abinci a ranar, ya kuma taimaka wa marasa hali su ma su yalwata wa nasu iyalan.
Albarkar Ashura, a 10 ga Ashura ka samu kan maraya wanda bai balaga ba, adadin gashinsa adadin lafiya. In ga da duk marayun duniya ma ka shafe su. Shi kuma maraici daga ƙarami ne zuwa balaga. In ka balaga, kai ba maraya ba ne. Wanda ya ga da mara lafiya a ran Ashura, kamar duk marasa lafiya na Annabi Adam ya gaishe su. A Ashura ana so kai aski, ka aske zunubanka. A Ashura ana so ka yanke farce, ka zubar da zunubanka. Saboda haka a Ashura ana so ka sha ruwa. Idan kana shan ruwa tun da magariba, duk ruwan duniya, ruwan alkausara, ruwan wannan yana shiga cikinsa, Zamzam.
Limamin ya yi addu'ar neman zaman lafiya da wadata a jihar Kano da ma sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Huɗubar wannan mako, Liman Malam Usman Yusuf Makwarari ya yi tambihi game da falalar 10 ga watan Muharram, wato ranar Ashura, inda ya ce azumtar wannan rana ina kawo kafara ta zunubi na shekara guda 2. Daga masallacin Alkali Buhari da ke unguwar Yar Mai Shinkafi, Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.